Ni ba ɗan siyasa ba ne, ma'aikacin gwamnati ne. Ƙaddara ce ta Allah ta kawo ni cikin siyasa. Da Allah zai bani zaɓi, ba zan zaɓi wannan rayuwar ba. Ba ina tabbatar muku duk abin da zani na in kauce mata na yi, amma dai Allah ya zaunar da ni cikinta. So shi yasa na karɓe ta. Babban dalilin ko da yasa na karɓe ta, na fahimci cewa magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce, da yake cewa in kun kai uku a wuri ku zaɓi shugaba. Dalili kau shine al'umma tana gyaruwa in ta dace da shugaba na gari. Haka al'umma na lalacewa in aka yi kuskuren samun shugaba na banza. To shi kuma shugabancin nan kwata-kwata ne a dai yanzu da Allah ya tsaro shi, hanya biyu ne ake samun shi. Ko dai kai siyasa a zaɓe ka da ƙuri'a, ko ka ɗauki bindiga ka tura wanda ke sama ka hau. Iyakarta kenan. To kaga dole ne in kana da sha'awa na ka bi manzo a kan umarni ko kuma ka bi ƙur'ani kamar yadda Allah faɗa cikin Suratul Ma'ida cewa ku yi taimakekeniya ya ka junanku wajen kyautatawa, to dole sai ka shiga siyasa. Na shiga siyasa don in yi taimako ma gwamnati a wannan lokacin da nake ganin ta abin kirki a lokacin gaman ɗina, kuma ba a ƙaunata, nake ganin ba mai adalci ba, mutumin da ya maka alkhairi kuma ka biyo shi da ƙiyayya. Shi kanshi wannan ya saba tarbiyya da Allah ya nuna mu a cikin Suratul Ar-Rahman. Ya ce babu sakamako ga alkhairi face alkhairi. Wannan ne yasa na shigo jam'iyya a lokacin na kama ma Ibrahim Shema don ya ci zaɓe. Ta hanyar kama mashi na yan ayyuka suka taso, mu yi can, mu yi can, mu yi can, cikin taimakon Allah har duk muka ragaɗa jihar, irin babu inda ba mu aiki ba. Not only wai jiha, na yi ayyuka a Niger, na yi ayyuka Kaduna, na yi ayyuka a Niger, kusan na yi ayyuka so mai har Lagos na yi aiki. So wannan shine sanadin shiga ta siyasa. Allah cikin nashi iko daga nan ne aka fara Allah ya ma gwamna, Allah ya ma 2015, Allah ya ma Katsina. Tun ban cewa amin, har na fara cewa amin, saboda gwamnatin a lokacin sai ta riƙa yaƙata akan ayyukan da nake. Ana cewa ni kangararre ne, ni ba ni jin shawara. Gaskiya ne, ba ni jin shawara. Na farko dai ba ni shawara in zan yi aikin alkhairi, ba ni shawara gaskiya. Saboda in zan yi shawara kafin yi aikin alkhairi ba zan yi ba, sai yawo shaiɗan ya shiga ciki. So nika yanke shawara in aikata alkhairi sannan in faɗa, in ta kama in faɗa. So kuma wata sa'in na faɗan za ka ga an yi ƙoƙarin a hana ni in yi, kuma ba zan hannu ba. Shi yasa ake cewa ni ɗin nan kangararre ne, ba ni jin shawara. Iyakarta kenan. Wannan ita ce rayuwar da na zaɓa, ita ce rayuwar da na tsaya kanta. Zan aikata alkhairi muddin ina da dama. Duk damar da za ta bani in aikata alkhairi kuma za a neme ta. A jihar Katsina yanzu baka da damar da alkhairi za ka aikata shi in ba a ƙarƙashin gwamna ba. Ba don komi ba, in wani zai yi magana, ni ɗin nan da dukiyata na zo ina son aikata alkhairi, gwamna ya hana. To kun ga da alkhairi da sharri duk suna ƙarƙashin gwamna. To shi yasa zan nemi wannan damar na in ga ta ina zan ci gaba da aikata alkhairi daidai kwatankwacin abin da Allah ya so don sauƙi ya samu ga al'umma. Wannan tarihi na kenan. In kuma aka zo kan ƙudirina, na ce ƙudirina guda biyu ne. Babban ƙudirina shine ta ina zan kawo tsaro a cikin jihar Katsina. Ina son da yardar Allah cikin shekara ɗaya kasance ba a ƙara sata ɗan adam a jihar Katsina. Ina son da yardar Allah cikin shekara ɗaya kasance ba a ƙara kisan kai na wai banditry a jihar Katsina. Ina son da yardar Allah cikin jihar Katsina cikin shekara ɗaya babu wani shaƙiyin da zai riƙa yawo da bindiga cikin jihar Katsina. Ina son da yardar Allah cikin shekara ɗaya a jihar Katsina babu wani sakaran da zai hana a yi noma cewa sai an biya shi kuɗin diyya. Ko in an yi noma cewa ba za a kwashe ba sai an biya shi. In Allah da Allah ya mana gwamna cikin shekara ɗaya sai na hana wannan. Shi yasa na ce za ni gina ministry ta tsaro saboda wannan aikin, sannan za ni yi mata departments, sannan za ni ɗauki ma'aikata tun da matsayina na gwamna ba ni da soja ba ni da ɗan sanda, amma ina da iko da ɗan vigilante. Ɗan vigilante nan zan ɗauki 500 aje su Jibiya, 500 a Batsari, Safana, Ɗan Musa, Kankara, Faskari, Sabuwa da Funtuwa. Duk local governments ɗinmu da ke da boda da Zamfara da Kaduna State, sai na ɗaukan masu 'yan vigilante guda 500, sai na ba su motoci, sai na ba su babura, sai na yanka masu albashi, za ni masu gidaje cikin daji, zan yanka masu gonaki cikin daji saboda aiki ne dindindin, sannan kuma za na ba su makaman da za su yi aiki da su. Wannan ina da wannan ƙudurin insha Allah. Bacin in Allah ya taimake ni na samu nasara akan wannan, yana da ƙuduri kuma insha Allahu duk wani ɗan gudun hijira in tattara shi mai da shi gida, in na mai da shi gida kuma in gyara mai gidan shi. Saboda za ka shiga nan, tunda ina shiga, za ka ga ruwa ya kakka da ƙauyuka, gidaje sun faɗi, abun ba kyan gani. Zan gyara masu gidaje, duk gidajen ƙasa ne. Na yi wannan da kuɗina a baya, so ba wani aiki, sabon aiki ba ne ba gare ni. Za ni gyara masu gidajensu kuma za ni ba su sana'a. Wanda ke da shago zan ba shi kuɗi ya ci gaba da trader ta, wanda ke noma zan ba shi kuɗi ya sai taki, in ma tarakta ce. In Allah da sai na gina waɗannan mutanen su koma gidajensu. Sannan in zo in tunkari aikin gina Katsina gaba ɗayan shi, wanda na ce za ni fara da ƙaddamar da tashar wutar lantarki wanda za ta ba Katsina aƙalla megawatts guda 300. Yanzu in yanki daji a nan cikin Katsina in mai da shi industrial layout, in sa mashi kayan aiki yadda za ni moving industries cikin Katsina don a samu sana'o'i, a samu abin yi. Daga nan kuma mu fara gyaran ilimi, makarantu kenan. Na ce zan expand the infrastructure ta Katsina State ta ilimin Allah da by 60% within my first 4 years da yardar Allah. Asibitoci da sauransu, in Allah da sai na canza Katsina. Bottom line dai, like I said, duk wani musulmi wanda ya karanta tarihi kamar su Malam Ɗanjuma, ko da ke Malam Ɗanjuma irin akwai layin da ya bi, amma dai muna da Umar na farko a cikin tarihi, Umar bin Al-Khattab, duk mun san shi. Muna da Umar na biyu a cikin tarihi, Umar bin Abdul Aziz, duk mun san shi. So ina son in kasance ni ne Umar na ukun Allah da a cikin tarihin musulunci. Ana magana zulum, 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 in Allah ya da sai na hi zulum da yardar Allah. Na gode ƙwarai, in akwai mai tambaya sai mani.